To ba a hana mu biɗa abin duniya ba, amma mu sani wallahi duniya gidan tsoro ne, gidan bari ne, ko mu shirya barin shi ko mu ƙi shiri, wallahi duk wanda ka gani bisa duniya to yana bisa hanyar barin duniyan nan. Manzon Allah ya ce baƙo kake a cikin duniya, to ya kamata ka yi shirin tahiya. Kar ka ɗauki nan ne madawwama. In ka tattara abubuwan duniya ta hanyar haram, kaga wannan dukiyar da ka tattara ta hanyar haram, to za ka bar ta kuma a nan duniya, sannan kuma a yi ma azabar laihin da ka yi, ta zan kuma ba taka ba. In mutum ya mutu, ‘yan uwa musulmi, ku diba ku ga yadda aikin shi sai ya yanke. Abin da aka gare nan duniya ya zan ba nashi ba. Matan shi sun saku, sun saku, wasu maza za su yi. ‘Ya'yan shi yanzu sun zan magada. To in mutum ya mutu, abu uku ne ke amfanin shi. Manzon Allah ce sadaqatun jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Na farko, sadaka wadda ladarta za ta tabbata. Ka gina wani aiki na lada, wanda wannan aiki ka yi shi saboda Allah, don ka samu lada wajen Allah ka aikata shi. To wannan ko ka mutu, aikin nan na ladar duk in aka yi sai ka samu lada. Kamar mutum ya gina masallaci don a riƙa yin sallah, ya gina makaranta don a riƙa karantar da al'umma, ya yi ƙoƙari ya gina rijiya fi sabilillahi, foraji ya gina fi sabilillahi. Wannan ayyuka da ya matuƙar dai suna motsawa, to yana da lada wannan abu ko ya mutu. Amma duk abin da ka bari nan sauran sun zanna wasu kuma. Laihin da ka yi cikinsu suna can an rubuta ga littafinka. Manzo ya ce, ko ka haiho ɗa ya zamo ya tashi da tarbiyya ta ƙwarai. Lokacin da ya fara tasawa baka bar shi ya tafi ga banza ba, ka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da shi, ka aza shi ga hanyar Allah, ka sanar da shi karatun Alƙur'ani, ya tashi da ladabi. Manzo ya ce tun daga shekara 7 ku umarci ɗayanku da sallah. To ya za a yi sallah babu ilimi? Duk wanda ke sallah bai neman ilimin yanta, sallar shi ba tattace, haka malamai sun ka rubuta. Kai neman ilimin yadda za ka yi sallah, kai neman ilimin yadda za ka yi hajji, kai neman ilimin yadda za ka zauna, za ka yi zama armi da matarka. Ita ma ta yi ƙoƙari ta yi ilimi yadda za ta yi zaman aure da mijinta. Ka kiyaye haƙoƙin matarka, ka ci da ta, ka ba ta abin sha, ka ba ta sutura, ka ba ta wurin kwana, ka riƙa mu'amala ta alheri da ita, kuma ka riƙa haƙuri da ita. Kada ta ɗan yi wani abu ko ɗan matsala kaɗan, na sake ki, na sake ki. Yawan sakin armi ba alheri ba ne. Duk mai yin haka nan sai Allah ya jarraba shi. Kuma duk matar da ke cewa in mijinta ɗa ya aihu ga uwayen shi sake shi, wallahi sai ta yi babbar hasara. Domin manzo ya ce duk wadda ta nemi mijinta ya sake ta, bi gairi ba'asin, ba da wani laihi ba, wanda ba a iya zama da irin wannan laihi zaman arme, ta nemi ya sake ta, to wannan mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a raba tsakaninta da aljanna, kenan ta haramta ma kanta samun aljanna. Hamma ya kwaɗi nisan inda ake jin ƙamshin aljanna, ita ko ƙamshin ba za ta ji ba. Kun ga ashe ya za mu yi mu samu tarbiyyar ɗiyanmu? Sai mun ba matan tarbiyya, su kuma su karantar da su tarbiyyanci wa'annan 'ya'yan, to kuma sai mun riƙe ilimin. Kai zan mu riƙe ilimin duniya ƙam ƙam ƙam, amma ilimin addini mun saki. Sai ka iske mutane ga ilimin duniyan nan kusan za ka ga duk rayuwarsu ta tahi. Amma in ka komo wajen ilimin addini duk sun yi watsi da shi. Allah ko ya faɗi, ya yanke hukunci. Ya ce duk wanda ya zaɓi rayuwar duniya to jahima an makomashi. Fa amma man ɗaga wa asarar hayatar duniya fa innal jahima hiya al-ma'awa. Wanda ya ƙetare dokar Allah ya zaɓi rayuwar duniya, Allah ce jahima za shi. Ya ce wanda kuma ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijin shi, ya yi ayyukan da aka wajabta mashi, ya nuna lahira aljanna shi ke so, bai son duniyar ba, to fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna amma komashi.
To ka auro mata, ka yi ƙoƙari ka karantar da ita ta san haƙƙinta, haƙƙinka. Sannan kuma kana da iyaye, ka kula da haƙoƙinsu. Rashin kyautata ma uwaye, komi aikinka na ƙwarai in ba ka kyautata ma iyayenka ba za ka samu aljanna ba. Haka hadisai da soshi suka ambata. Duk in Allah ambaci haƙƙin shi sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kyautata ma iyayenka. To ƴan uwa musulmi, ka in cika ku da dogon bayani saboda sanya akwai, kamar dai ina tunatar da mu lalle ne abu da farko mu gode ma ni'imar da Allah ya mamu. Ya yi mu musulmi, amma kan mu cuta ma kanmu, kan mu zan musulmin suna ba musulmin aiki ba. Gabakinka da sunanka musulmi ne, amma da an zo aka ribi aikinka sai a ga ashe arna arna ne. Allah ka tsare mu. Kan mu riƙa tsahe-tsahe, kan mu riƙa sihirce-sihirce, kan mu riƙa bauta ma wani Allah, mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu bi Allah, mu bi karanta son manzo, mu tsira. Kan mu yi wannan sakaci. An yi ka musulmi, ka gode ma Allah. Wallahi wani na can shi bai san musuluncin ba, shi na nan da ya mutu ya san inda za shi. Allah ka tsare mu.